Wato jama'a, wannan jirgin ruwan da kuke gani jirgi ne wanda ya ɗauko kayayyakin abinci na taimako, wanda ya yi ƙoƙarin siɗaɗawa ya kai wa 'yan uwanmu na Gaza taimakon abinci, inda duk halin da ƙasar Yahudu take ciki ta yi amfani da jirage marasa matuƙa guda biyu ta kai masa hari. Cikin ikon Allah dai matuƙa jirgin nan sun sha, kuma jirgin nan bai noce ba, kuma ya samu ya ƙarasa da kayan abincin nan. A wannan abin da ya sa kuma aka yi yunƙurin kai wannan abincin, saboda a yanzu mutanen Gaza suna fama da rashin abinci, wanda ƙasar Yahudu ta hana dukkan bododin da bododi, wato Masar da Jordan da dai sauran ƙasashen da suka yi boda da Palestine, ƙasar Yahudu ta hana ta a kai musu taimakon abinci ko taimakon magani ko kuma taimakon dai wani abin da ya danganci rayuwa. Ƙasar ma 'yan gudun hijiranmu na Gaza yunwa ce take kashe su, rashin abinci, kuma ga rashin magani, kuma ga mugayen hare-hare take kaiwa take kashe bayan Allah ga baki ɗaya. Nan take dai wani babban jirgin taimako ya taso, duk da ba a ambaci ƙasar da ya taso ba, yana ƙoƙarin ya kai taimako. Ƙasar Yahudu ta yi amfani da jirage marasa matuƙa ta kafar wannan jirgin, amma jirgin kuma bai samu ya noce ba, kuma jama'a matuƙa jirgin sun sha. Amma a labarin da yake zuwa mana, ana tunanin cewa jiragen sama na abinci na sauran ƙasashen da suka saba kai taimako dole dole sai sun kai taimako, musamman yadda aka ga sauran ƙasashe suna kaiwa ƙasar Yahudu taimako ta ko ta ina na ƙoƙarin kashe wuta. A yanzu muna da yaƙinin cewa akwai manya-manyan ƙasashe da za su yi amfani da manya-manyan jirage na sama su kai musu ɗaukin abinci, saboda na farko ba su da ruwa, ba su da abinci kwata-kwata mai suna abinci babu, kuma sannan babu magani, kuma ga hare-haren ƙasar Yahudu. Mutane ne idan rauni ya faru mutum ya samu mutum sai dai ya mutu, ko kuma idan sai dai jininsa ya ƙare, ba likitoci, ko da akwai likitocin babu magani, babu komai, kuma ga bala'in yunwa da masifa da suke ciki. To dalilin wannan ɗan sa'adar da aka samu na gobarar ƙasar Yahudu shine ma ya sa ƙasar Yahudu ta daina kai hare-hare a Gaza. To shine ake yunkurin a shigo musu da kayayyakin abincin da magununuwa, shine ta hango wannan jirgin guda ɗaya ta kai masa hari. Amma dai akwai manya-manyan ƙasashe da muka ji labarin cewa za su kai musu taimako ko cikin daren nan ko kuma zuwa gobe da safe, wanda za su je su jibge musu ta sama. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ana nasara. Wato jama'a, al'amarin Siriya fa sai yayi addu'a, saboda ƙasar Isra'ila ta reni 'yan ta'adda, ta ba su makamai, kuma ta yi amfani da su sun kashe 'yan uwansu musulmai. Yanzu kuma an samu matsala sun juyo kansu, jama'a suna musu harin rashin mutunci, harin rashin imani, kuma harin ƙare dangi. Wallahi babu wani gari wanda yake cikin Siriya wanda ƙasar mamaya bata kai masa hari daga jiya zuwa yau ba. Babu wani bare na 'yan ta'addan Jolani, gwamnatin Jolani, wanda ƙasar Yahudu bata kai masa hari tsakanin jiya da yau ba. Jama'a, har kusa da gidan shugaban ƙasa sai da ƙasar Yahudu ta kai hari. Har kusa da gidan shugaban ƙasa, inda ma ta nuna cewa shi kanshi shugaban ƙasan ba komai ba ne. Jama'a, kar ku manta fa, wa'annan Tahariri Shamsi wanda suka karɓi Siriya nan fa an ajiye su ne domin idan sun gama kakkaɓe waɗanda suke da taurin kai a cikin Siriya, wanda ba za su ba ƙasar Yahudu dama ba, za su kawo jayayya, wanda ba su yarda da ƙasar American ba, aka yi amfani da wa'annan Tahariri Sham ɗin suka dinga musu kisan wulaƙanci, kisan gilla. Bayan sun gama da Siriya sun zama iya su ya su ne, kuma an ajiye su ne fa domin su tinkari dakarun Labanan a fafata. Abin da ya sa ƙasar Yahudu ta ajiye su kenan fa. To amma yanzu me yasa ƙasar Yahudu ta zo kuma bata cimma burinta ba? Gashi nan take musu mugayen hare-hare. Daga jiya zuwa yau wallahi ta kashe 'yan Tahariri Sham, idan an ce sun fi 2,000, sojojin Tahariri Sham sun fi 2,000, ba za a yi musu ba, saboda bare bare ɗinsu take kaiwa, gidajensu take kaiwa, ofis ofis ɗin take kaiwa, kuma duk inda ta kai sai ta kashe. Amma a Western media ba za ka taɓa ji an faɗa ba. Sun kashe ya fi 3,000 wa'annan sojojin Tahariri Sham ne na Jolani, kuma da manya-manyan anguyoyinsu, da inda yara suke da inda talaka suke. Idan aka ce tsakanin jiya da yau ƙasar Yahudu ta kashe mutum sama da 6,000 a Siriya, wallahi ba za a yi musu ba, saboda babu wani birnin da bata kai hari ba, babu wani birnin bata kai hari ba. To me ya kawo haka? Bayan ƙasar Yahudu ta ajiye wa'annan 'yan ta'addan ne domin su tunkari dakarun da Labana. Amma me yasa take yakan su? Jama'a, ba fa akan komai ba ne, akan Turkiyya da ƙasar Yahudu ne. Duk da muna ganin su a haɗe fa, amma fa muradansu a Siriya bai zo ɗaya ba tsakanin ƙasar Yahudu da kuma Turkiyya. Saboda labarin da muke samu, su kansu 'yan Tahariri Sham ɗin nan suna so su juya hankalinsu su koma kan Turkiyya ne, kan Erdogan.
Saboda shi ma da muradansa. Kuma babu yanda za a yi ga Erdogan ga ƙasar Isra'ila a cikin Siriya kuma suna mamaya, babu yanda za a yi giwaye su haɗu a eka guda ɗaya, dole sai dai giwa ɗaya ta kori giwa ɗaya a jeji guda ɗaya. Babu yanda za a yi in dai ba tafiyar su ta zo ɗaya ba. Kuma ko da tafiyar su ta zo ɗaya, sai dai fa ɗaya ya haƙura ya bar wa ɗaya ya mamaya. To ganin wannan, kwatsam sai wannan faɗan na 'yan na masu addinin Druze ya zo ya bayyana, inda ƙasar mamaya ta yi kira, ta yi kira, abin ya gagara, ta yi kira ta sasanta, abin ya gagara. Kuma a labarin da muke samu, wannan rikicin ma gabaki ɗaya ita Turkiyyan ita ta haddasa shi, saboda tana ganin cewa ƙasar Isra'ila tana mamayan gurare masu bala'in dukiya, tana kuma mamayar garuruwa, ita kuma Turkiya ba ta samun irin wannan gurin. Shine aka fara juyawa ita ƙasar mamayan baya, inda 'yan addinin Druze daman akwai su a cikin ƙasar Yahudawa, Golan Heights ko kuma Galili duk tasu ce, inda aka yi musu alkawarin idan an gama tsaftace Siriya, to za a zo a yanka musu yankinsu a cikin Siriya, ƙasarsu ta kansu a cikin Siriya, na cikin ƙasar Yahudun ma a ɗauko su a kawo su nan. Inda kuma su 'yan Jolanin suka ji wannan labarin suka nuna ba su yadda ba, har wannan zargin na ɓatanci akan Annabi ya fito, inda aka yi ƙoƙarin a sulhunta, abu ya gagara, faɗa ya ɓarke tsakaninsu, har ta kai ta kawo su 'yan addinin Druze ɗin suna ɓalle gate ɗin ƙasar boda wanda suke tsakaninsu da ƙasar mamaya suna shiga saboda gudun sun tsira, inda shugaban sojojin ƙasar mamaya ya fito ya jawa 'yan Tahariri Sham kunne akan su dakata, suka ƙi dakatawa, akan fa in ba su dakatawa fa lamarin ba zai daɗi ba, suka ƙi. To yanzu dai gashi nan yana musu kisan gilla, jama'a, kisan gilla. Mu za mu ce? Mu wallahi ba abin da za mu ce sai dai mu yi addu'a, saboda mu daman ba sai dai mu yi addu'a. Daman duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba, duk wanda ya ƙi ji ba zai taɓa ƙin gani ba. Wannan shine kaɗan daga cikin halayen ƙasar Yahudu. To yanzu gashi nan gidan shugaban ƙasar ma ba su bari ba. A lokacin da shugaban ƙasar Siriya ya bar musu mulkin su, suna da jiragen saman su, jet bomber, jirage wanda ƙasar Iran ma ta ƙera ta basu, masu bala'in tsada, masu bala'in na yaƙi. Amma ƙasar mamaya da ta lalata duk wani jirgin yaƙi, ta lalata duk wani jirgin ruwa na yaƙi, ta lalata duk wani rumbunan makamai. Yau gashi Siriya ta zama gidan ruwan bama-bamai kawai ƙasar Yahudu take masu. Ba abin da aka bar sojojin Jolani da shi in ba bindiga ba, in ba missile ba, in ba rocket rocket ba. Amma duk abin da zai tashi ya kai hari, wallahi ba su da shi. Yanzu gashi nan ana musu kisan gilla, babu abin da suka iya. Wannan za mu iya cewa addu'ar mu ce ta kama, addu'ar mu ce ta kama. Allah ya sa su gane waɗanda za su gane. Amma fa ko sun gane, magana a yi tafiya da su ba za ta taɓa yiwuwa ba, saboda wallahi da 'yan Jolani, wallahi azin gware Yahudawa. Da duk mutumin da zai zo ya kashe mai kalmar shahada, ya kashe ɗan uwan shi musulmi, ni ina la ilaha illallahu, kai kana la ilaha illallahu, wallahi gwara arne wanda baya sallah. Wallahi in ta ɗauro zaka iya sulu ka zauna da shi. Amma duk mutumin da ya zama ba kai da kake addinin shi kai ne abin kashewa, to ba abin yadda bane kuma ba abin kyalewa bane. Mu ba abin da zamu ce sai dai mu ce kawai walƙiya ce, farraka ce, addu'o'inmu ne suka karɓu. Amma dai mu sa ƙasar Siriya a cikin addu'a, waɗanda ba sa wannan harakar Ubangiji Allah ya tsare su. Amma dai Siriya tana cikin tashin hankali, tana cikin masifa a yanzu. Babu inda ƙasar Yahudu ba ta kai masa har-hare, babu shi, kuma mugayen hare-hare, kuma da yake ta riga ta santa ciki da bai, duk inda za ta kai, inda jama'a ne suke, inda sojojin Jolani suke, a nan take. Inda sojojin da aka dinga cewa namu sun karɓi mulki a Siriya, mu taya su addu'a, to su ne suka karɓa. Jama'a, sai dai ku yi haƙuri fa, in fa an zo kan Siriya fa dole sai mun kauce, saboda mu mun sani akwai evidence evidence da tsofin bidiyoyi suna nan. Jira muke wani ya kafa kemara ko kuma ya ɗauki sifika ya yi magana akan Siriya, mu ɗauko masa abin da yake faruwa tun daga farko mu ajiye masa. Wallahi la'azim, duk abin da za ku faɗa akan mu sai dai ku faɗa. Wallahi mu musulmai ne sak wallahi. Saboda haka ci gaba da addu'a, Allah ya kare wanda Allah zai kare su, kuma munafukan da Allah ya farraka su, Allah ya kashe su. Dan da zama da munafiki gwara zama da arni wanda baya sallah, gwara zama da Bayahudi. Wallahi ba wai gwara zama da barawo ba, gwara zama da Bayahudi wanda ka san da cewa makiyinka ne. Allah ya sa mu dace.